Biyu ke wani lokaci wata mata, babansu ya mutu, mamansu ya mutu, aka bata da 'yan uwanta guda uku mata. Tana boko, ta daina don ba abinci. Ta girma, mai shago sai ya fara amfani da ita, yana bata abinci, tana ciyar da ƙannanta. A ƙarshe ta koma magajiya unguwar. Abin da yake faruwa, aka zo kwamiti, me yasa kike wannan? Ta ce ba ta magana sai mai unguwa ya zo. Da mai unguwa ya zo, ta ce akwai tun da babanmu ya mutu, cikin kunnen dattijai akwai wanda taɓa kama ₦10? Aka ce babu. Ta ce na gamsu, Allah ya ƙona ni, 'yan uwana su rayu, na gamsu da wannan in ba za ku taimaka mana ba. Saboda haka shugaba, wannan method ne mai kyau wanda mutane suke amfani da shi a yau a duniya. In ka ɗauki Ƙatarun Ni'ima, haka suka rayu. In ka ɗauki Saudiya, tana da wannan aiki. Ƙasashe da yawa da Larabawa suna nan suna ta yi, sun ci gaba, an wuce wajen. Najeriya ya shigo wannan, alhamdulillah, an yi board na zakka. Kai ta batun zakkar gwamnati ba, ka ɗauki zakkar ku ta kanku ta 'yan Izala, tallahi billahi sai kun ishi marayunku. Amma abin da ake magana, wai su nake wa wa'azi da su nake ne. Amma abin da nake magana shine duk wanda ya je ƙauye ya ji tsoron Allah, a naɗa kwamitin, an san zakkan noman hatsi, an san zakkan shinkafa, an san zakkan maiwa, masara, wane ne, duk abin da aka noma a tara. An san ɗan izalan da ya mutu a unguwar, an san matar da mata ce ɗanta ya mutu ba kowa, ita kaɗai ce, a taimaka mata. Kuma an san ɗan ɗariƙar da ya mutu. Saboda abin da Allah ya ce, inna masadaqatu lil fuqara. Idan ka ce baka bai wa ɗan ɗariƙan, ɗansa ya mutu, sai ya haura ya kai katangan ka, je ɗauko abincin ka fito da shi. An gane? Sai ya je ya ɗauko kayanka ya ɓata. Idan ka ce ba za ka bai wa matar ɗan ɗariƙan ba, ɗiyanta sai su shiga gidanka su yi ɓarna. Saboda haka a taƙaice shawara na zo in bayar, ba wa'azi zan yi ba. Abin da ke son in ce, Izala kuna da ƙoƙari, muna da ƙoƙari sosai. Mu yi ƙoƙari a kafa waɗannan kwamitai na zakka wayanda ƙarshen damana za a karɓo. Muna da season guda biyu, muna da na rani, muna da na damana, ko ina ana yin shi. In aka tara abincin zakka, tallahi billahi na san al'umma za ta fa'idantu da shi. Amma ba ruwan kowa da wannan. In dai kana iya cin tuwo, ba ruwanka da kowa. Abu na biyu shine ku ji tsoron Allah. Abin da ya sani wannan wa'azi, yan watannin baya ma tare da Malam Giro, Allah ya masa rahama. Yau Malam Giro ya mutu ya tafi abin shi.